أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبكعنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين واجعلنا لهديه وهديهم متبعين وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci, a wannan rana ta Lahadi, a 8 ga watan 3, shekara ta 2026. A ci gaba da zamanmu na tafsirin Alƙur'ani, yau muna zama na 18 insha Allah. A kwana a tashi. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, Allah ya ji kansa da rahama. Ita ce tsangayar Kwano. Ni kuma ɗansa Suleimanu, ko ka ce Sule Abba, ni nake gabatar da karatun da izinin Ubangiji tare da taimakon a alarama Malam Musa da ke jan baki. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu. Ubangiji Allah ya ɗaure zukatanmu da ayyukanmu mu yi shi dan shi. Allah ya ba mu ladan ibada. Wannan wata na azumi, dukkanin alherin da ke cikinsa Allah ya sada shi, Allah ya sada mu da shi. Duk abu na wani abu na sharri da muke tsoro na duniya da lahira, sharrin halittu tun da kan mutum, aljan, ruhani da dukkanin halittu, Ubangiji Allah ya kare mu, ya kiyaye mu. Duk wani mai mugun nufi Allah ya watsa aniyarsa. Ubangiji Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da danginmu baki dai, Allah ya musu rahama. Mu kuma Allah ya kyautata rayuwarmu kuma ya kyautata ƙarshenmu, ya sa mu kyakkyawar rayuwa cikin ibada da ilimi, ya raba mu da talauci da ƙasƙanci da wulaƙanci da zalunci. Allah ya kiyaye mu. Ubangiji Allah ya taimake mu duniya da lahira. Bukatunmu da bukatun masu neman addu'a gurinmu akan bukatunsu, Ubangiji Allah da mu da su bukatun baki ɗaya Allah ya biya mana. Allah ya fidda mu kunya, Allah ya lamunce mana wannan tafiya ta tafsirin nan. Ubangiji Allah 100% Allah ka yi riko da hannunmu, ka dafa mana mai tayi har ƙarshen rayuwarmu, kuma Allah ka ba mu tsawon lokaci muna yi. Daga cikin ci gaba da zamanmu na tafsirin akwai tambaya ta jiya da muka amsa. To sai ya zama an ƙara yin tambaya cikin tambaya. To shi ne daga cewa wai an yi magana akan kuma yin limancin fa kansa. To daman da irin wannan ya kamata da ajiyar ma mu bige su duka. To amma ƙarancin lokaci shi ke hana mu wani abin mu faifaye baki ɗaya. To don haka akwai ma abin da ba a tambayar ba. To bari dai yanzu a malikiya mu ɗauko ɗaya daga cikin littafin malikiya, wanda da malikiyar da shafi'iyyar da hanbaliyar da shi kuma shi kansa Ahmadu bin Hanbal ɗin, To baki ɗayansu sun yadda Malikiya matafiya ce ta addinin Musulunci wacce hukuncinsa ya cancanta, ya isa. Saboda me? Saboda daman shi malaminsu ne, shi Imam Malik. To don haka za mu amsa tambayar in Allah yadda. Musamman za mu fara akan hukuncin limanci. Shi kansa limancin ya yake, ko me hukuncinsa, me sharaɗin yinsa? Shi yasa na ce gwara mu tafi mai gaba ɗaya yau in Allah yadda. Yana cewa a cikin mun ɗauko littafin Izziya, sai mu fara daga shi. Na so ɗauko wasu abin wannan ɗin sai ya fi kusa da watakila ɗaliban ilimi, in an ɗauko na sama da yawa kamar zai zama ko mushakka a kansu. Amma wannan na tsakiya, na tsaka-tsaki ne, bai nisa ba can, wanda ma shi a cikinsa cewa ya yi don yara. To amma yanzu manya ma abin ya gagari da yawa daga ciki. Yana cewa rabewa insha Allahu, shuruɗul imamati tis'atun, sharuɗan limanci guda tara ne. Al'awwalu, na farko, a ɗaharatu, shine ya zamo tsarki, tsarkin da na hadasi da na khabasi da sauran dukkan tsarki, ya zama tsarkin jiki na su da janaba da sauransu, an samu tsarki daga nan. Akwai tsarki na tsugunno na ɓangaren bawali, na ɓangaren kuma ba haya. Fala tasihu imamatu man salla muhdisan. Imamatu, limancin man wanda salla yake sallah muhdisan da kari, ma'ana da ƙazanta ko da najasa, fala tasihu, wannan limanci bai inganta ba. Kuma a ce yana yin hakan ne muta'ammidan, da gangan, to wannan bai inganta ba, haramun ne. Asani, na biyu, Allah ya kuna ma'amuman, fa mani iqtada bi masbuqin aw bi ma'amumin zannahu imaman batalat salatuhu. Ya zama kuma kar ya kasance ma'amuman, abin mamu ne shi. Wannan ita ce ma tambayar daman da aka yi mana, yaya kwamacalar waɗannan 'yan ƙaryar addinin na yanzu da suke zuwa da cewa wai mamu ne a bayan liman ya yi sallah, amma masabuki ne, wanda aka tsere mai da raka'a biyu ko uku ko ɗaya, to wani kuma shi ya zo daban, suka ce ya halatta shi ma ya ƙara jona mamudin. Shi wannan mamun ya jona, limami ya yi sallah da shi, sauran raka'o'in da zai kawo sai wani ya zo shi kuma da sabuwar alwala, shi ma sai ya jona mai. A can mamu ne shi a gurin wani, dan yana yabo wani limamu, a nan kuma ya ƙara zama liman shi ma. To a Malikiya duk wanda ya wannan sallarsa ta ɓaci. Shine Allah ya kona ma'amuman, shi limamin, cewa kar ya zamo shi ma mamu ne ga wani, da wani limamin. In ku ya zama haka, to sallar ta ɓaci wanda ya bi shi. Famani kita da duk wanda ya bi sallah bi masabuƙin, da wanda shi ma masabuƙi ne, riskar sallah ya aka bi shi wasu raka'o'i, aw bi ma'amumin, ko kuma shi ma mamu ne, to zannahu imaman batalat salatuhu, yana tsammanin shi ma limami ne, to sallarsa ta bata, ta ɓaci. Asalisu, na uku, al-islamu, dole mutum ya zama musulmi. A irin wannan ne wani Bayahude ya je dinga mutane sallah, to ya iya larabci, ya iya rera Alƙur'ani, sai da ya shekaru wajen nawa, daga baya ajiye musu wasiƙa ya ce to shi fa ba musulmi ba ne. To kaga kenan tunda sun ji, dole sai sun mayar, sai sun biya waɗannan salloli. Arrabi'u, magana sharaɗi na huɗu, azzukuratu, dole ya zamo namiji ne. Fala tasihu imamatul mar'ati mutlaqan, baya inganta ma limancin mace, bai inganta ba mutlaqan, ta kowace fuska. Shine fasara mutlaqan a nan, ka ce ta kowace fuska, ko ka ce sakewawai, ko ta ina limancin mace haramun ne, bai inganta ba, in an yi ma sallah ta ɓaci. Ta yaya mace za ta yi limanci? A ƙira ta akwai hikima ta Ubangiji da aka hana mace yin limanci. Na farko dai, a ƙira ta ya mace, komin sirantarta, za ka ga kuturinta ya fi ko'ina girma.
To ya girman kuma ya fi bayyana a lokacin da ta sunkuya, misali ta sunkuya yin ruku'u, kaga bayyanar ƙugunta zai bayyana, girmansa ya fito. To sai kuma ga maza a gaba sun yi sahu sahu. To kaga ai an haɗa rigima a nan gurin. Dole shaidan zai samu tarkuna da yawa. Daman yaya ma tana zuwa ta wuce haka bata kar bata kar, balle kuma ta sunkuya a gaban maza a cikin masallaci, ita ce limamiya. To gwara ma sunkuyar ruku'u, a lokacin kuma da za ta yi sujjada, bayyanar surar bayan nata sai ya fi fitowa. To kaga wannan lokacin wani ma ba zai yi sujjada ba, zai tsaya ya ta kallo da idanuwansa. Wannan kuma daga nan fitina sai ta bayyana. To duk abin da fitina za ta zai haddasa fitina, addinin musulunci ya kiyaye shi, ya hana ma a yi. Shi yasa Qur'ani Allah ya ce da mu: wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, ma'ana kar ku kusanci abin da zai motsa sha'awar ku har a yi zina, ko kuwa kar namiji da mace su keɓe wacce ba muharrama ba har wani abu zai faru tsakaninsu, domin keɓewa su biyun yana daga cikin illa. Shi yasa malamai da yawa suke ganin karhanci a limancin da ake fita na tahajjud, mata su fita. Lallai ana kusanta zina tsakanin maza da mata. A ƙa'ida ta ɗa namiji ko ya mace, da daddare in ɗaya ya ga ɗaya, dole sai ya ji wani abu a ransa. Dalilin wannan za ka ga ana ta kama mata da maza suna zina, ko a hanyar zuwa masallacin ka ganta da sallayarta, daga ita ya dogon riga, ciki simple take ba komai. A dai ana yawan kama irin waɗannan. To me maganin abin? Su yi sallar a gidan mana, shi mijinsu ya jagoranci, in ba zai iya ba su yi iya abin da ya sauka kawai shi kenan, maimakon aje a yi barna. To musulunci yana kiyaye irin waɗannan abubuwa da za su haddasa fitina na tsakanin sha'awa ta mace da namiji. Shi yasa sai aka hana mace ta limanci, don wata da ta yi ruku'u, to ina ganin tasbihin wasu mazajen ma ba zai yiwu ba, sai dai tunanin wani abu daban. Allah ya kiyaye mu. Alkamisu, sharaɗi na limanci na biyar, albulugu, shine balaga. Dole ya zamo baligi. Baligi shine wanda ya cika, ya san mai hankali, shekarunsa sun cika, kuma zai iya yin aure da komai. To wani ake nufi baligi? Fala tasihu imamatu ghairil baligi, limancin wanda ba baligi ba bai inganta ba a malikiya, fil fardi, a sallar farilla, illa limislihi, sai dai ga yara 'yan uwansa ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Me yasa ya ce fil fardi, a cikin farilla? Kenan in a nafila ne yaro ya jagoranci balagaggo. Misali, sai aka samu masallaci ana so a yi sallah ta tahajjud, ko kuma yaron shi ya yi karatun littafi, ya san addini, ba jahili ba ne, amma manyan gurin su ko ba su ilimancin ba. To shi kenan in aka zo sallar nafila, ko kuma hafizin alkur'ani ne, babu babba baligi hafizin qur'ani a gurin, to wannan yaron shi sai ya limancin na nafila, kamar sallar tahajjud ko asham ko makamancin haka. Asadisu, maganar sharaɗi na limanci ta shida, al'aqalu, shine cikar hankali, mutum ya zamo mai hankali. Ma'ana anan kaga an keɓe mahaukaci daga shine fala tasihu, bata inganta ba imamatul majnuni, wanda yake da taɓin hankali, wanda aljani ya shafa, to bai inganta ba ya zama yayi limanci, ba daidai bane. Muta'ammidan, da gangan, wala sakarani kai. Sannan ɗan giya ko ɗan wiwi ko ɗan ƙwaya, duk dai wanda yake cikin maye, ko fara mutum ya sha wacce ta kwana 3 bai sani ba ta sa shi maye, ko ma me ya sha sa shi maye, to haramun ne ya yi limanci, bai inganta ba. In yi limanci sallah ta ɓaci. Asabi'u, sharaɗin limanci na bakwai, alhurriyatu, isa ya zama ɗa mai ‘yanci, ba bawa ba. Wahiyar sharaɗin fil juma'ati, amma wannan sharaɗi ne a sallar juma'a. A sallar salloli na farilla to shi ya inganta. Asaminu, sharaɗi na takwas, assalamatu min alfisiki, shine kuɓuta Daga fasikanci, a biljarihati, da jarhantawa. Ma'ana da me yasa ya ce biljarihati? Ya zama ba jita-jita ba ne, a ba yaɗawa ba ne daga makiya. Kawai mutum hakan nan wasu su sa mai ɗora mai sharrin mazinaci ne, babu wata shaida da musulunci ya tanada, ko a kama shi da shaidu da ake cewa da shaidun nan guda huɗu, ko kuma wata tai cikin a ritsa ta ta ce wane ne, a zo a ritsa shi, in ma ya musu aka je gurin alƙali, alƙali ya ba shi rantsuwa ya kasa yi, da ƙarshe dai aka tabbatar da nashin ne. To ya tabbata dai akwai wannan illar a tare da shi na fasikanci. Fala tasihu imamatu zani, ba imamatu limancin mazinaci bai halatta ba, in ya shi ma sallah ta ɓaci, amma fa ya tabbata shi ɗin ne, ba wanda aka yi wa sharri ba. Wa sharibul khamri, da mashayin giya, shi ma bai inganta ba. Attasi'u, sharaɗi na tara, al'udratu shine iko, alal arkani, a bisa kowanne rukuni na sallah. Mutum zai iya ɗaga hannu haka ya Allahu akbar, zai iya ruku'u mai kyau, zai iya ɗagowa daga ruku'u, zai iya sujada, zai iya ɗagowa daga sujada, babu wata illa ko gurgunta ko ciwon kafa ko ciwon baya ko rashin lafiyar da za ta hana shi ya yi wani rukuni na sallah cikakke. Alal misali, akwai wanda larura take sawa ba zai iya ruku'u ba, sai dai ya yi a zaune, yana zaunen ne zai ɗan rankasa da a matsayin ruku'u, to wannan ba zai limanci ba, sai dai yin ire-irensa ne, masakai irinsa ‘yan uwansa, waɗanda su ma ba su iya ɗin ba, wanda su sallarsu a zaune take, ko wanda ba zai iya sujjada ba, da akwai su wanda sujjada ba ta yiwuwa saboda larurar ƙugunsa ko kwankwasansa ko gadon bayansa ko ƙawahuwansa. To akwai wannan shi ma. To shi in ya tabbata cewa yana da matsala, ba zai iya ba da rukunin sallah daidai ba, to shi ma bai inganta ba. Shine aka ce fala tasihu imamatul ajizi, limancin gajiyayye, an ruku'i masalan, daga yin ruku'i ba zai iya ba, ko sujada ko wani rukuni, to wannan bai inganta ba. Illa an yakuna al-ma'mum aidan ajizan anhu, sai dai in ya zamo su ma mamu din masu bin shi sallar su ma gajiyayyu ne, musakai ne irinsa. Wa kazalika al-ajizu an al-ahkami, hakan nan gajiyayye daga hukunce-hukunce na sallah, ma'ana jahilin da bai iya sallah ba, bai karanta ta ba, bai san yadda take ba, to haramun ne ya zama limami. Fala tasu imamatuhu illa li mislihi, a limancinsa bai halatta ba, bai inganta ba, sai ga ire-irensa jahilai yan uwansa. Ka samu mutum ko Fatiha bai iya ba, kuma ya zo ya dinga limanci, ko ƙawa'idi Akhdari ɗin nan a Shimawi da yara 'yan shekara 7, 8, 10 sukan iya yi, shi bai iya ba. To kuma an girma, an kai shekarun da girman kai ba zai bari a je a yi karatun ba. A kuma yana da cikin bala'in daman neman ilimi, ka shafe shekaru ka dinga jin nauyin ai in ka je za a raina ka. To raini na nawa, tunda an san kai jahilin ne, ada ma an gama raina ka. To maimakon tunda an riga an gama raina ka, to ka je mana kai maganin rainin, sai ka yi karatun. Ko gobe ka je kai karatun ka dawo, ai dole a ce ma malami. Amma sai ka zauna da jahilcin, to kullum fa a raina kan, a rainin zaka tafi har mutuwarka, ko ba ka taɓa daraja a gurin mai hankali da mai ilimi ba. To duk wanda bai san hukunce hukuncen sallah ba, haramun ne a bihi sallah, sallah ta ɓaci ba ta yi ba, da shi da su baki ɗaya, sai dai in ire-irensa ne jahilai yan uwansa. Wa waqtulifa hal tuhissu imamatu man lam yumayyizu baina dhadi wa zai. Sai aka samu saɓani a cewa imamatu, limancin man lam yumayyizu, wanda a harshensa ba iya tantance dadun da za'un, baya bambanta su, ma'ana radi da zadi baya iya bambanta su a magana, haɗe su yake yi. Shin ya inganta limancin nasa shi? Wa imamatul lahini, da kuma limancin mai gurya-gurya. Ta san akwai mutumin da harshensa ba a iya faɗin kora ko wani abu daban makamancin haka. Wa tasihu salatu, amma wannan ne aka samu saɓani, Wasu malaman suka ce a ya inganta, wasu kuma suka ai ba da niyyarsa ba, halitta ce haka. Wasu kuma ce a bai inganta ba, in an samu mai harshe mai kyau to shi zai limancin, sai dai in babu wancan sai wannan yayi. Wa tasihu salatu kalfal mukhalifi fil furu'i azzanniyati. Salatu, yin sallah kalfal mukhalifi, bayan wanda ya saba, fil furu'i, a furu'a, shine reshe, azzanniyati, na wanda ake abinan nazatan cewa wani dan Shafi'i ne, wani ba Hanbale ne, da dai makamancansu, wani Abu Hanifa yake bi. To shine sai nan sai ita ma tambaya ta zo: ya inganta yin sallah bayan ba Malike? Ba Malike ya inganta ya sallah bayan Shafi'i ko mai bin Hanafiya ko mai bin wani abu makamancin haka? Kamar lokaci kuma ba zai bar mu ba, amma dai ya kamata mu karasa magana mu ta jiya din. Fasalin shi kuma nan zan wani mun gama sharuɗan limanci, sai rabewa na sharuɗan sihhati salatul ma'amumi kamsatun. A ingancin sallar mamu mai bin liman guda biyar ne. A wanda farko, a iktida'u, dole ya niyyar cewa ya bi limami. Niyyar ba wai sai ya yi larabci a fili ko a zuciya, a niyya dai a zuciyarsa yana bin limami. An ya niyya annahu ma'mumin bil imami, cewa shi mai bi ne, mamu ne na limami. Wa anna salatahu tabi'atan, cewa yayi niyyar sallar sa mai bi ce li salatihi, ga sallar limami. Fa in tabahu ghairi niyyatin a badalat salatuhu. Suka ce a Malikiya, idan ya bi shi ba tare da wannan niyya ba, to sallarsa ta ɓaci. A sani, sharaɗi na biyu na imami, na abinan mamu mai bin limami, an la ya atamma muftaridun bi mutanaffilin, cewa karya niyya, karya niyyatu akan cewa ya kudure farilla bi mutanaffilin, ga mai yin nafila. Ita ce asalin tambayar mu ta jiya. Kar ya niyya ya bi, kar mai farilla ya bi mai nafila. To anan ita ce Malikiyar da nake faɗa. A salisu, na uku, an yattahid faradani fi duhuriyatin aw ghairiha, ko kuma ya kadaita farillai guda biyu a cikin tsarki ko waninta. Fala yusalli zuhuran kalfa asarin. Wajiya ma mun yi wannan bayani. Kar ya salla azhar a bayan mai yin la'asar, walal akasa, ko kuma ma makamancin haka. A kar mutum wani yana sallar kaza ta farilla, kai kuma kai wata daban a bayansa, shi ma sallah ta ɓaci. Arabi'u, sharaɗi na huɗu, an yattahida fil ada'i wal qada'i, fala yusalli zuhuran qada'a kalfa man yusallihi ada'an walal akasa. Shikenan, sai aka ce kuma su biyun gaba ɗayansu su kaɗaita fil ada'i, wajen ba da sallah, wajen ada'i na sallah, ma'ana lokacin sallah yinta akan lokacin ka, wal qada'i, ya zamo dukkan su ada'i suke yi na sallah, ma'ana azhar a lokacinsa suke sallar azhar din duka su biyan, da limami da mai bin sa. Wal qada, ko kuma biyan sallar azhar din da zai biya, kai ma kana da biya, to sai ku taru ku biya. Fala yusalli zuhuran, amma kana sallar azhar qada'an ta qara'i kalfa man yusallihi ada'an, a bayan wanda shi kuma yake sallar azhar din ta lokaci. An zo a masallaci ana sallar azhar, kai kuma dama ana banka a wata azhar din ta jiya. To idan ka zo, kar kai wannan azhar din tare da su da niyyar cewa waccan ka biya, to nan ma sallah ta ɓaci. Walal akasa, ko ba a yarda da akasin hakan ba. Alkamisu, sharadi na biyar, al-mutaba'atu, shine bibiya a wajen yin sallah. Dama Hausa suna ta, malamai suna cewa a mamu akwai yayan liman, akwai abokin liman, akwai ƙanin liman. Malaman fikihu dama haka suke faɗa. Me ake nufi da yayan liman? Shine liman in ya ce Allahu akbar zai yi ruku'u, kafin shi ya ruku'un shi mamun ya riga ya yi, ma'ana ya riga shi. Kafin ya sujada mamun yana riga liman yi, yana riga shi dagowa, yana riga duk wani rukuni, yana riga shi. To wannan shine ake nufi da yayan liman.
Sallarsa ta ɓaci, ba shi da sallah. Saboda me? Ya riga liman shiga sallah, kuma yana riga liman fita, don wani kafin liman ya sallama shi yayi tattali. To kaga ya riga liman fita, to sallarsa ta ɓaci. Musamman rukuni biyun nan, da shiga sallah, takbiratul ihram, da kuma yin sallama, duk wanda ya riga liman ba shi da sallah. A Malikiya abin da suka tabbatar kenan. To shikenan, fil ihrami attabi'atu shine ya ce fil ihrami a wajen harama, shine takbiratul ihram, wa salamu, da yin sallama. Falau ahrama aw sallama qabla al imami aw sawahu fihima batalar salatuhu. Inda zai salla, zai kabarar harama, ya riga liman shiga sallah, ko kuma ya sallama kafin liman ya sallama, aw sawahu, ko kuma su yi tare, ya zama sa'an liman tare za su yi sallama. To dukkan su biyun badalan salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Duk wanda ya wannan ba shi da sallah. Wa amma gairuhuma, amma wasu waɗannan biyan kamar su ruku'u da sujjada da ɗagowa da makamantansu, su kuma sai aka ce fasabaqu fihi ghairu mubtilin, rigage a ruku'u ko sujjada ko ɗagowa to baya ɓata sallah, lakinnahu haramun, sai dai haramun ne yin haka. Wani musawatu, shi kuma sa'an liman, abokin liman kenan, shi kuma fihi makaruhatan, shi kuma a cikinsa an karhanta, an ƙi a haka. To don haka nan za mu tsaya a amsar wannan tambaya insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Yanzu za mu ci gaba da tafsiri mu kai tsaye, saboda mun ɗan ja lokaci a amsar waɗannan 'yan tambayoyi. A gobe insha Allahu ma ba da shawarar ci gaba da shawarar mu ta neman ilimi insha Allah. Allah ya sa mu dace. An gaba ta malam, bismillah. Ayar jiya. Zuwa ayar gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da faɗa mana ayar jiyan ce dai ta wa iza qala rabbuka da muka kwana akan ta muna fida na ma'anonin gaba gabar cikinta. To ita ce dai za mu ci gaba da karantawa yau insha Allah. Za mu fasara ta falan ɗaya, fassara farko, sai mu bar ta biyun tunda mun yi ta jiya, sai ko mu ci gaba da yin fiɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iz qala rabbuka, ay wa zakur iz qala rabbuka, ka tuna lokacin da ubangijinka ya faɗa lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun, yace lallai ni mai sanyawa ne, khalifatan, mamayi, fil ardi, a bayan ƙasa. Ƙalu, sai su mala'iku suka ce, a taj'alu fiha, yanzu ka sanya cikinta, ita ƙasar kenan, man yufsidu fiha, wanda zai yi barna cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma ya zubar da jini, wa nahanu, alhali, wannan shine wawul hali, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna Tsarkakewa da gode maka. Wa nuqaddisu laka, ko muna tsarkakewa da sunanka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Lallai Allah sai ya ce, ai ni ne mafi sani ma la ta'lamuna, ga abin da ba ku sani ba. To a mun ji ayar gaba sai ya tabbatar da gajiyawarsu da kuma manufar hikimar yin wannan aiki da ya ce zai yi Allah subhanahu wata'ala. Jiya mun tsaya akan gabar wa yahta wa yuhtamalu an takuna muta'alliqatan bi fi'lin muqaddarin taqdiruhu wa zukur iz qala. A yana ɗauka ya kasance muta'alliqan, a baratayawa ce bi fi'ilin da aiki, muqaddarin, abin kaddarawa, wanda taqdiruhu, kaddarawa tasa shine wa zukur iz qala, tuna lokacin da Ubangijinka ya ce. Wakila, wasu kuma suka ce a'a, huwa mardudun ila qaulihi ta'ala, ai wannan maganar tana komawa ne, a bar komawa ce ma ga ma'anar faɗin Allah subhanahu wata'ala, ibudu rabbakum allazi khalaqakum, can da muka yi ayyuhan nasu a baya, ai ku bautawa Allah subhanahu wa ubangijin ku wanda ya halicce ku. Fal ma'ana allazi khalaqakum, ai iza qala rabbukum lil mala'ikati, yayin da ubangijin ku ya faɗa ga mala'iku. Wa qaulillahi ta'ala wa khitabuhu lil mala'ikati, faɗin Allah madaukakin sarki da mai tattaunawarsa da mala'iku, mutaqarrirun qadimun fil azali bi sharɗi wujudihim wa fahimihim. Mutaqarrirun, abin tabbatarwa ne, qadimun, na tintintini, fil azal, na tutur, bi sharɗi wujudihim, da sharaɗin samunsu, wa fahimihim, da fahimtarsu. Wa haka zal babu kulluhu, hakan nan ƙofar, kulluhu, baki ɗaya, fi awamir Allah, cikin umarnin Allah ne, wa nawahihi, da kuma haninsa, abubuwan da ya hana, wa muqadabatihi, da kuma zancensa. Wa haza mazhabu Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari. Wannan limamin na Ash'ariya, na tauhidin Ash'ariya, shi limamin mu kenan, Malam Hasan al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari. To shi wannan ita ce matafiyarsa. Daman shi tauhidin ma na fahimtarsa muke bi, kuma shi ne a haku, shi ne a tauhidinsa bai yadda a kwatanta Allah da wani abu ba, ko mutum ko aljan ko ba menene, saboda laysa kamithlihi shay'un, kuma subhanallahi amma yasifun. Wa huwa allazi, shine wanda irtadahu Abul Ma'ali, Abul Ma'ali shi ma da wannan ya yadda. Faqad ataina alayhi fi kitabil asna, a lalle ya zo mana akan wannan magana a cikin littafin nan da ake ce mai Asna fi sharhi asma'illahi al-husna, cikin sharhin sunayen Allah kyawawa, wa sifatullahi al-ula, da sifofinsa madaukaka. War rabbu, idan an ce rabbu shine al-maliku, shine mamallaki, shine rabbu. Kaman a nan a ce ubangidan wani, ko mutum ya ce ubangidana. Wa sayyidu, da ko kuma a ce shugaba. Wal muslihu, ko mai gyarawa, mai gyara al'amura baki ɗaya in suka lalace. Wal jabiru, mai ɗora abin da ya karye ya bana. Kaga Ubangiji duka wannan aikinsa ne, sai dai kan ala ya zama majazi ga wasu daga bayansa, kama a ce ubangida ko kuma wani siriki mai gyara aure, ko kuma dai wani mai sasanta tsakanin mutane. Faqad taqaddama bayanuhu, bayanin hakan ya dan rigaya mun yi shi. Asaniyatu, magana ta biyu a wannan aya, qauluhu ta'ala lil mala'ikati, da ya ce lil mala'ikati, al mala'ikatu wahaduha malakun. In an ce mala'ikatu jam'i ne, ma'ana masu yawa. Ɗayan mala'ikatu shine malakun, malaka ma mala'ika kenan, malakun. Qala Ibn Kaysan wa ghayruhu, Ibn Kaysan haka ya faɗa da wasunsa. Wazanu malakin fa'alun, wazanin malakun shine fa'alun, shine ma'auninsa. Min mulki, kaga daga mallaka, daga yin mulki, mallaka kenan. Wal alukatu wal ma'alakatu wal ma'alukatu ar-risalatu, qala Labid. In an ce wal alukatu wal ma'alakatu wal ma'alukatu, Ana nufin arsala, ana nufin wasiƙa. Qala Labidun ko Lubaidu Labiyadun a waƙa ya ce cewa wa gulamin arsalatu ummuhu bi alukin fa bazalna ma sa'al. Wa gulamin shine wannan wawu rubba, muna cewa akwai wawu rubba, shine an walan wa izan wa kai wala mu kai wala mul juhudi wa hatta, shine da ake cewa wawu rubba. Afwan, shi yana daga cikin harful jarri, shine yana yin kisra ne min ila al ala wa fi wa rubba wal kafu wal ba'u wal lam wa huruful azami wa huruful qasmi al ba'u wal wawu wat ta'u wa wawu rubba wa bi muzu wa manzu wa kai wa lamu kai wa wawu rubba wa bi muzu wa manzu. To wa gulamin wawu rubba ne wannan, shine ya zama gulamin ai da yawa yaro arsalatu ummuhu, uwarsa ta aike shi bi alukin da wasiƙa, fa bazalna masa, muka bayar da abin da aka tambaya. Wa qala akharu, wani ma a waƙa ya faɗa: a baligin Nu'mana anni ma'aluka inna ne qad da hasbi wanta zari. A baligin Nu'mana, a isarwa da ilmana ma'alukan wasiƙa anni daga gare ni. Sarki Nu'manu kenan, wannan sarki da ya suna na Larabawa wanda zai wahala masana Larabci mawaƙan nan ka ji ba ambace shi ba. Inna ne kada qala hasbi, a gaya masa lalle ni fa hasbi fakona ya tsawaita, wanta zari da jira na ba na gaji da jiran tsammani. Ma'ana watakila kaga yana aiko mai da kyauta da kayan alatu irin na sarakunan, yanzu kuma bai aiko ba kwana biyu, sai ya zamo idan saboda bai ba kaga zai zama mai yana ta jiran ba a kawo ba. Wa yuqalu, ana faɗa alikini ai arsilni, in ka ce alikini ka aike ni, ai arsilni aikanni. Fa asluhu ala hadha malikun, asalinsa akan wannan shine malikun, a ce malikun. Alhamzatu fa'ul fi'li, fa innahum qalabuha ila ainihi faqalu mala'akun. Ita alhamzan nan ta fa sai aka ta fa mai ta aiki, fa innahum tunsu qalabuha, sai suka juya ta ila ainihi zuwa ainihin yadda yake, faqalu suka ce mal'akun. Summa sahaluhu faqalu malaka, sai suka sauƙaƙa shi sai suka ce malaka mal'aku. Sai aka ɗauko wancan fataha aka ɗorawa lanjaye da ɗaurin da hamzar, sai aka shafe su sai zama malakun. Wakila aka ce asluhu, asalinsa mal'akun min malaka yamliku, daga mal'akun din ne sai daga min malaka, daga malaka yamliku, na hawa sham'ala man shamala min shamala, kamar a ce sham'alu kaga daga shamala ne. Fal hamzatu da'izatun, ita wannan hamza daɗi ce. An Ibn Kaisan aidan, an samu daga Ibn Kaisan. Wa qad ta'ati fi shi'ri ala al-asali, lalle ta zo a waƙa akan asalinta. Ala sha'iru, mawaki yana faɗa: falasta falanta la insiyu ko falaysa la ansiyun walakin lama'alakun lama'a lamal'akun tanazzala min jawi sama'i yasubu. Falasta baka zamo ba li'ansiyin, kai baka zamo mutum ba, walakin sai dai malakun ma la mal'akun, lalle kai mala'ika ne, tanazzala mai sauka min jawi sama'i daga sasannin sama, yasubu da yake zuba. Wa qala Nasr bin Shumayl, Nasr dan Shumayl ya ce: lashtigha la lish lish liis tishqaqa ish istiqaqa lil malaki inda al-arabi. Al-ishtiqaqa tsagowa lil malaki ga malaku, kalmar malaku inda al-arabi a gurin Larabawa. Wal ha'i fil mala'ikati, ita kuma wannan ha'un ta mala'ikatu ta'akidun, ƙarfafa zance ce, litasniyatul jam'i, domin a mai da jami'in mai kiran ta mata, kiran mace. Wa misluhu, misali shi ne as-sala bimatu, In ka ce as-saladimatu, an ba kaga kalma ce ta matantaka, amma kuma maza aka faɗa ba, to sai ya zama ismul jinsi ne, ismi ne na jami'i, to sai aka sa mai takuri. Amma asalinsa wal saladimu shine guda ɗayansa, ana nufin alkailu shidadu, doki mai ƙarfin gaba ko mai ƙarfin dantse ko mai ƙarfi ma jikinsa baki ɗaya. Wahidu ha sildimu, ɗayansa shine sildimu. Wakila hiya lil mubalagati, wasu kuma suka ce a'a, ita shi wannan takuri domin isarwar magana ne, kaiwa matuƙa ga magana, kamar a ce ka allamatin wana sabatin, kamar a ce allamatin, kaga ana nufin mai tarin ilimi mai yawan tsiya. Wana sabatin shi ma dai ana nufin baharu a ilimi, mutum mai tarin ilimi. Allah ya bamu. Wa qala arbabul ma'ani, iyayen fidda ma'ana ta alqur'ani su kuma suka ce ka daballahu mala'ikata, Allah ya yi zance da mala'iku ne lalil mashurati, ba dan shawara da su ba, irin shawara ta in yi ko in bari, a'a, ba dan wannan ba, walakin sai dai listikiraji ma fihim, sai dai fitar da abin da ke tare da su min ru'yatul harakati, na duban motsi, wal ibadati, da kuma ibada, wa tasbihi, da tasbihi, wa taqdisi, da taqdisi shine tsarkakewa. Sun maraddahum ila qimatihim, sai ya mayar da su zuwa daidai gwargwadon su na darajar su. Kafa kala ya ce azza wa jalla isjudu, sai ce ku sajada ga Annabi Adamu. Kaga anan su da masu ibada ne, amma kaga sai ya nuna fifikon ilimi ga Annabi Adamu alaihi salam. As-salisatu, gaba ta uku ta magana kan wannan aya, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ai ja'ilun huna bi ma'ana khaliqun. Wasu suka ce ai ja'ilun tana nufin inni khaliqun, ai zan halicci halitta a ban ƙasa. Zakara Dabari, Malam Dabari ya ambaci wannan an Abi Rauqin, shi kuma ya samo daga Abi Rauqin. Wa yaqdi bi zalika ta'addiha ila maf'ulin wahidin, ya zartu bi zalika, ya zartar bi zalika da hakan, ta'addiha na yin ta'addancinta ko kuma ta'addinta shine yin aikinta ila maf'ulin wahidin, zuwa abin aiki a kansa guda ɗaya. Wa qad taqaddama, shi ma wannan mun yi bayani a baya, ba buƙatar a nanata. Wal ardu, in an ce al ardu, ila aka ce innaha Makkatu, wasu suka ce ana nufin Makka, domin an suka ce daga nan ne aka fara shimfiɗa ƙasa. A rawabnu Sabidin anan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Ibnu Sabidin ya rawaito daga ma'aikin Allah alaihi salam, ya kala yace duhiyatul ardu min Makkata, an shimfiɗa ƙasa ne daga Makka, daga nan aka fara shimfiɗarta har ta game ko'ina. Walizalika summiyat Ummul Qura, da wannan ne ake kiran Maka Ummul Qura, uwa ga alƙaryu. Ƙala yace wa qabru Nuhin wa Hudin wa Salihin wa Shu'aibin baina Zamzama wa rukuni wal maqami. Kabarin Nuhu alaihi salam da Hudu da Salihu da Shu'aibu alaihi salam baina Zamzama, yana tsakanin rijiyar Zamzam, wa rukuni da rukuni ya wal maqami da kuma maqamin Ibrahim, duka kaburburan su yana wannan guri. Wa khalifatan, in an ce khalifatan ya kuni bi ma'ana fa'ilin, yana da ma'anar fa'ilin mai aikatawa, ai ya khalifu man kana qablahu min al mala'ikati fil ardi, yana halifantar man kana qablahu, wanda ya zo gabaninsa, min al mala'ikati, daga mala'iku, fil ardi, a ban ƙasa. Ma'ana dai kamar a bayan ƙasa ta duniya da mala'iku sun rayu ko kuma sun yi wani abu ba daidai ba, ko aljanu sun rayu, ko wasu halittu sun rayu, sai suka saba wa Allah. Dalilin wannan sai Allah ya azabtar da su, ya shafe su. To shikenan, kaga kenan wanda za a kai yanzu ya koma Annabi Adam alaihi salam, kaga ya zama me? Ya zama halifansu, mai maye gurbin su da suka bari. Kamar daman yanzu ne wani malami Allah ya masa rasuwa, ko wani sarki ne, Kaga sai a maida wani gurbin sa, kaga ya halifance shi kenan. Aw man kana qablahu min ghairi mala'ikati, ko kuma waɗanda suka zo gabanin su waɗanda ba mala'iku ba, alama ruwiya, ga abin da aka rawaito. Wa yajuzu an yakuna khalifatan, ya halatta ya zama ita khalifatan, kalman khalifatan bi ma'ana maf'ulin, abin aiki a kansa, ai wanda aka yi aiki a kansa, aw mukallafin, ko kuma a ce mai mayewa ne, abin mayewa, wane in ya mutu wane zai maye gurinsa. Kama yuqalu, kama yadda ake faɗa zabihatun, kaga zabihatun bi ma'ana mafa'ulatun, kaga a bar aiki akan ce, maimakon a ce mazabihatun ko mazabuhatun sai a ce zabihatun, aka kira sunan abin yankan da siffar mai yin yankan, amma bi ma'ana abin yankan ake nufi, bi ma'ana mafa'ulatun, ai a bar aiki akai, kaga mazabuhatun kenan. Wal kalafu, idan an ce alkalafu bi tahariki, a ce ka la hu bi tahariki da wasali, mina salihina, ana nufin salihan bayi, wani salihi ya tafi, wani salihi ya maye bayansa. Wa bi taskiniha min ad-dalihina, idan kuma aka ce kalfu maimakon ka lafu aka ce kalfu, to wannan daga masu sabo ne, wani katafaren mai sabo sai ya mutu, sai wani katafaren mai sabon ya maye gurbinsa. Haza huwa al-ma'ruf, wannan shine abin sani. Wa sayati lahu mazidu bayani, ma ƙarin bayani na wannan kalma na kalafu ko kalafu ko kalfu, to zai zo insha Allah a suratul A'raf in muka je can da izinin Ubangiji. Khalifatan bil fa'i qira'atul jama'ati, a ce khalifatan, to mafi yawan masu mai qira'a, masu karanta alqur'ani da fa suke karanta wannan guri, sai dai mutum ɗaya, illa ma wuriya an Zaidin, an Zaid bin Aliyin, daga Zaid dan Aliyu shine wanda ya zama shazzi, shi kuma yana karanta khaliqatan, yana karanta khalifatan bil qafi, ma'ana khaliqatan bi ma'ana halitta kenan. Zan sanya, inni ja'ilun, ni mai sanya khaliqatan halitta ne fil ardi, a ban kasa. To kaga kuma wace ce wata halitta, dan an yi shi ne da na karawa, abin da ba a san shi ba aka yi magana a kansa. Wal ma'aniyu bil khalifati huna, ma'anar dai a ce khalifa a nan gurin, fi qauli ibn Mas'ud, ga maganar dan Mas'ud, wa bani Abbas, da dan Abbas radiyallahu anhuma, wa jami'a ahli ta'wili, da ma dukkanin ma'abota fasara. Adamu alaihi salam, Annabi Adamu alaihi salam huwa khalifatullahi. Annabi Adamu shine mai wakiltar Ubangiji. Khalifatu a nan ma nufin mai wakilta, wakilin Allah a ban ƙasa, fi imza'i ahkamihi, wajen zartar da hukunce-hukuncensa, abin da Allah ya faɗa masa ya zartar kuma ya sa a zartar, wa awamirihi, da kuma umarninsa. Li'annahu awwalu rasulin ila al-ardi, domin shi Annabi Adamu alaihi salam shine farkon manzo ila al-ardi, a ban ƙasa, kama fi hadisi Ubay Abi Zarr, kama yadda ya zo ga hadisin Abu Zarr, ala ya ce qultu ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, an bi alkana aw mursala, ya kasance annabi ne ko mursali? Qala na'am, sai ma'aikin Allah ya ce eh. Alhadisu, sai ka kora hadisin za ka ga bayani. Wa yuqalu lamma kana rasulan, yayin da ya kasance manzo, wa lam yakun fil ardi ahadun, sai ya tambaya, ah, ai ya zama manzo, amma a lokacin a gawa aka aiko shi, tunda shi kaɗai ne a ban ƙasa, babu wani tare da shi. Fa yuqalu, sai a ba da amsa akan cewa kana rasulan, ya zamo ma'aiki, ila waladihi, zuwa ga 'ya'yansa, wa kanu 40 waladan, su ne 'ya'ya guda 40, fi 20 batsanan, a cikin cikai guda 20, kaga biyu so 20 an samu 40. Fi kulli badanin zakarun wa unsa, dukkanin ciki mace da namiji ake haifa. Wa tawaladu hatta kasaru, waɗannan su ne guda 40 ɗin, mata 20, maza 20, 'ya'yan Annabi Adamu su ne suka yi ta haihuwa, suka yi ta haihuwa hatta kasuru, har suka yawaita.
Har aka zo ga kanmu mu ma. Kama qala Allah ta'ala, kaman yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, khalaqakum min nafsin wahidatin, ya ce na halicce ku min nafsin, daga rai, wahidatin, guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halicci, Allah ya halicci zawjaha, matarsa, minha, daga gare shi, wa bassa bi, daga wannan ran ita, wa bassa, ya watsa, rijalan, mazaje, kasiran, masu yawa, wa nisa'an, da mata masu yawa, minhuma, daga gare su. Wa anzala alaihim tahrimal maitati, shi Annabi Adamu ma aka saukar a gare su, shi ya faɗa musu haramcin cin mushi, wa dami, da shan jini, wa lahamal khinziri, da kuma cin naman alade. Wa asha 900, Annabi Adamu alaihi salam ya rayu shekara 9, shekara 900, shekara 900, wa 30 sana, da kuma shekara 30. Fa haka za zakara ahlut taurati, amma wannan ya zo ne a Taura ta gaskiyar, ba wannan da ake rudu a kanta ba. Wa ruwiya an Wahabin, an rawaito daga ɗan Wahabu bin Munabbahin, ɗan Munabbahi, annahu asha alfa sanatin, ai ya rayu ne ya ce shekara 1000. Wallahu a'lamu, Allah shine masani. Qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, qalu, suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, qad alimna, qad, lalle mun sani yanke, babu wani ja'in ja, annal mala'ikata, su cewa mala'iku, la ta'lamu, ba su san komai ba, illa ma ulimat, sai abin da aka sanar da su. Wala tasbiqu bil qawli, ba yadda za a yi su rigage da maganar da abin da Allah bai sanar da su ba. Wa zalika ammun fi jami'il mala'ikati, wannan gamewa ne ga dukkanin mala'iku, li'anna qawluhu, domin faɗin sa, la yasbiqunahu bil qawl, ba sa rigagen sa Allah subhanahu wata'ala da zance, sai sun jira abin ya faɗa kawai aje, umarni ne aje a aikata. Kharaja ala jihati al-madahi lahum, kaga nan fuska ta yin yabo gare su, wai sun yi magana ba tare da an ce, ba tare da Allah ya sanar da su ba ko ya umarce su ba. Kaga an fita daga wannan, ba magana yabo a kansu cewa suna iya yin abin da Allah bai sa su ba, a'a, sai abin da Allah ya sa su suke yi. Fa kaifa qalu ataj'al fiha man yufsidu fiha? To yaya ne, saboda me suka ce yanzu ka sanya wanda zai barna cikin ta, ita ƙasa? Faqila al ma'ana, sai a faɗa musu ma'anar, annahum lamma sami'u lafaza khalifatan fahimu inna fi bani adama man yufsidu, iz al khalifatu maqsudu minhu al islahu wa tarkul fasadi. Lallai sai a ba su amsa, lamma sami'u, yayin da suka ji, lafaza khalifatan, furicin khalifa, fahimu, sai suka fahimci, inna fi bani adama, cewa cikin ɗan adam, ɗan adam, man yufsidu, akwai wanda zai yi barna. Izal khalifatu al maqsudu minhu al islahu, al khalifatu a nan ana nufin mai gyara, dama an ce salihai su ne ake cewa kalafu, wa tarkul fasadi, da kuma barin barna. Walakin amma mul hukuma, sai dai an game a hukunci, ala jami'in bil ma'asiyati, a fasa gamewa ga yin sabo. Fa bayyana Rabbu ta'ala, Allah sai ya bayyana madaukakin sarki, anna fihim, cewa cikin su ‘yan adam, man yufsidu, akwai wanda zai yi barna, wa man la yufsidu, akwai kuma wanda ba zai yi barna ba, ma'ana salihin bawa. Fa qala tadyiban li qulubihim, Allah ya faɗi haka domin daɗaɗa zukatansu. Inni a'lamu, lalle ni ne mafi sanin. Wa haqqaqa zalika bi an allama Adama al-asma'a, sai ya tabbatar da, ya haƙaƙe, ya tabbatar musu da haka Allah subhanahu wata'ala, cewa sai ya sanar da Annabi Adamu waɗannan sunaye. Wa kashafa, wasu suka ce sunayen dukkanin al'umma ne ko halittu, wasu suka ce a'a, sunayen kayan aiki ne na yau da gobe, kamar kayan abinci da kuma abin dafa su da abin noma da dukkanin wani kayan abinci da ake amfani da shi a duniya. Wa kashafa lahum an makanuni ilmihi, sai ya yaye girgare su an makanuni, daga ɓoyayyen ilmihi, iliminsa. Wakila aka ce innal mala'ikata, su mala'iku, qad ra'at, haƙiƙa sun gani, wa alimat, kuma sun sani, ma kana min ifsadil jinni, Abin da ya kasance na barnar da aljanu suka yi a duniya, wa safakihim dima, da kuma zubar da jinanansu da suka dinga yi. Ma'ana wa mai wannan magana yana nufin aljanu ne suka fara zama a duniya, sai suka yi laifi, sai aka kashe su, aka shafe su. To shine yanzu da Allah ya ce zai kai wata halittar ban ƙasa, shine mala'iku suka faɗi cewa a sa masu yin barna da zub da jini. Kaga tambaya ce ta neman sani. Wa zalika, haka nan ne, li'anna al-arda, domin ita ƙasa, kana fi hal jinnu, aljanu sun kasance a cikin ta, qabala khalqi Adama, kafin halittar Annabi Adamu. Fa afsadu, suka yi barna a cikin ta, wa safaku dima'a, kuma suka zubar da jini. Fa ba'asallahu ilaihim Iblisa, sai Allah lokacin Iblis bai zama takadari ya bijirce ba, sai Allah ya aika Iblisa fi jundin minal mala'ikati, a cikin runduna ta mala'iku. Faqatalahum, ya kashe su, wa alhaqahum bil bihari, ya je ya zuba su a kogi, wa ru'usul jibali, da kan duwatsu, inji mai wannan ruwaya. Famin hina izin, daga wannan lokaci ne dakkalatul izzatu, daga nan yake jiji da kai shi shaidan Iblis din kenan. Ana nufin ya jagoranci mala'iku saboda shi mai ilimi ne, har yana karantar da su. To daga nan ne sai yake ganin ya isa, ba zai yi sujada ga wanda aka kirkira ko aka yi shi da tabo ba, tunda shi yana ganin an yi shi da me? An yi shi da wuta. A faja'a qauluhum, sai zancen su ya zo, a taj'alu fiha, ka gani ka sanya a cikinta, dalilin wannan maganar, ala jihatul istihbal al mahdi, akan fuskar istibhamil mahdi, a tambaya ta me? Ta kwaɗayi na neman sani. Hal hazal khalifatu ala tariqati man qaddama min al-jinn amla? Shin wannan kalifanci ya zo a bisa tabarkin waɗanda suka gabatu ne na aljanu, ko ba haka ba? Qala Ahmad bin Yahya Sa'alabu, Ahmad dan Yahya Sa'alabu shi kuma shi ya faɗi wannan magana. Wa qala Ibn Zaid wa ghayruhu, Ibn Zaid wa ghayruhu, da waninsa, ya ce inna Allah ta'ala, sala Allah madaukakin sarki, a alamahumu annal khalifata sayakunu min zurriyyatihi. A alamahumu, Allah ya sanar da su cewa wannan halifa sayakunu, da sanin zai kasance, min zurriyyatihi qaumun. Yawa, qaumun shine fa'ilin. Annal khalifata, cewa wannan khalifa, qaumun, mutane, sayakunu, da kan za su kasance, min zuriyatihi, daga zuriyarsa. Ma'ana da sannu za a samu wasu mutane daga zuriyar Annabi Adamu, yufsiduna fil ardi, za su dinga barna a ban kasa, wa yasfiku dima'a, za su dinga zubar da jini, suna barna kamar yadda yanzu ba gaira ba dalili haka sun sadara. Wannan titibirin ya je ya kawo mutane yaƙi, ya afkawa mutane da yaƙi. Sai dai yanzu suna karɓa a jikinsu. Ina nufin Trump da yake yi da Iran. Su ka Iran samun galabar yaƙi a garinsu ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma muna musu addu'a insha Allah. Faƙalu li zalika, suka faɗa ga wannan hazihil maqala, wannan magana, yamma ala ɗariƙin ta'ajjubi, wata ko dai ya zamo sun yi tabbayan ne a bisa tafarkin mamaki, min istiklafin lahi, na mai sa istiklafi, a kalifantar da mai saban Allah, man ya asihi, mai saba masa, aw min isyanillahi, ko kuma daga man isyanillahi, min isyanillahi, daga sabawa Allah, man yastaklifuhu fi ardihi, mai sabawa Allah shine zai zama halifansa a ban kasa ko a cikin kasa, wa yun'imu alaihi bizalika, kuma ya ni'ima gare shi ga wannan, wayan ma ala tariqil isti'zami, ko kuma ya zo a bisa tafarkin girmamawa ga Ubangiji, wal ikbari, da dai girmamawa, lil fasalaini jami'an, ga waɗannan fasalai guda biyu, al istiklafu wal isyanu, da sabawa da kuma sabawa ta halifantarwa, wal isyan, da kuma sabawa Allah. Fa qala Qatadatu, Qatada ya ce kana Allahu a'lamahum, Allah madaukakin sarki ya kasance ya sanar da su, annahu, cewa shi, idza ja'ala fil ardi khalqan, cewa zai sanya halitta, afsadu, da za su yi barna a ban ƙasa, wa safaku dima'a, kuma za su zubar da jina ne. Fa sa'alu hina zalika, to dalilin wannan sai su a wannan lokaci sai suka yi tambaya, inni ja'ida qala, da ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan, a huwa allazi a'lamahum am ghayruhum?
Shin wanda allazi wanda ka faɗa ne ka sanar da su ne ko kuma ba shi ba? Wa hadha qawlun sahihun, wasu malaman suka ce wannan zance ne mai kyau. Rawahu Abdurrazzaqi, Abdurrazzaq ya rawaito shi. Qala, ya ce akabarana Ma'amar an Qatada fi qawlihi, Ma'amar ya ba mu labari, ya ce ya samu da Qatada a cikin faɗin Allah subhanahu wataala, a taj'alu fiha man yufsidu fiha. Qala, ya ce kana Allahu a'lamahum, Allah ya sanar da su annahu, cewa shi yanda zancen yake, iza kana fil ardi kalbun, idan ƙasa ya zama a bayan ƙasa, in ya zamo a ban ƙasa wata halitta idan ta zamo a cikin ƙasa ko ban ƙasa, afsadu fiha, za su yi barna a cikinta, wa safa dima'a, za su zuba da jini. Falizalika qalu, da saboda wannan ne suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ka sanya mai barna a cikinta da zub da jini. Wa fil kalami hazafun, cikin zancen akwai abin da aka shafe kenan tun kuma ya halatta ala mazhabihi, a bisa matafarsa. Wal ma'ana, ana nufin anni ja'ilun fil ardi khalifatan, ay yaf'alu kaza wa yaf'alu kaza, ai ni zan sanya ga mai khalifatan, mai maiwa a ban kasa, wanda zai aikata kaza da kaza. Faqalu, suka ce ataj'alu fiha allazi a alamun tanahu am gairuhu, a zaka sanya wanda ka sanar da mu ne mai barnar ko kuma ba shi ba? Wal qawlu awwalu, zance na farko dai aidan har ila yau hasanun, kyakkyawa ne jiddan ƙwarai, li'anna fihi istikrajal ilmi, domin a cikin sa akwai ciro ilimi, wastinbadahu, da ciro fiqihunsa, yin istinbadi na man yuqtadal alfazi, wanda ya zartar da furitai maganganu. Wa zalika la yakunu illa min al-ulama'i, wannan baya kasancewa sai daga malamai. Wa ma bainal qawlaini hasan, da abin da tsake tsakanin wannan zantuka kyakkyawa ne. Fa ta'ammalhu, sai su ta ta'ammuli akan sa su malamai. Wa qad qila, aka ce anna su'alahu, lalle tambayarsa ta'ala madaukakin sarki lil mala'ikati, ga mala'iku, kaifa tarakatum ibadi, hadisi da yake cewa ya kuka bar bayina, ai kaga wannan ba narhin sani ba ne, na girmamawa ne da kuma nuna ba da lada da girman aikin da bayin suke. Alama sabata fi sahihi Muslim, ga abin da ya inganta ya tabbatu a sahihi Muslim wa gairihi, da waninsa. Inna ma huwa ala jihati tawbiki liman qala, lalle hakan ya kasance ala akan fuskar at-tawbiyya, shine zargi ga wanda ya ce a taj'alu fiha, wa izharul lima sabaqa, ga bayyanarwa ga abin da ya gabata, fi ma'lumihi, cikin sanin, cikin ilimin sa Allah. Idza qala lahum, yayin da ya ce da su inni a'lamu ma la ta'lamun. To faɗin inni a'lamu ma la ta'lamun ya kore komai, ko ma me suka faɗa ko akan me aka faɗa, ai Allah ya ce da su shine mafi sanin abin da ba su sani ba. Qauluhu man yusri fiha, man in an ce man fi mawdi'i nasabi, tana cikin bugire ne na fataha alal maf'uli, akan abin da aka yi aiki da shi. In an ce abin da aka yi aiki da shi, bi taj'ala, ga sanyawa, wal maf'ul sani, da cewa a ja'ala, kaga a ja'ala kaza, to abin da za a sanya din an yi aiki a kansa, to dole zai zamo mai fataha. Su dai a mansubatul asma'i abubuwan da suke yin fataha su 15 ne, suna nan ga mafa'ulin bihi wal masdaru, kaga masdari shi ma yana ciki, wa zarfu zaman wa zarful makan wal halu wat tamyizu wal mustasna wasmula wal munada wa zarfu zaman mun faɗe shi a baya, wa mafa'ulun min ajalihi wa mafa'ulun ma'ahu, kaga suna ciki, wa wasu kana wa khabaru kana wa akhawatuha wa ismu inna wa akhawatuha wa zanantu wa akhawatuha wa tabi'un lil mansubi mansubun. Su 15 ne dama. Su tabi'un lil mansubi mansubun, su kuma su huɗu ne, shine annatu, akwai na'ati, wal badalu da badali, da kuma da tabizi, da kuma canjin magana, ma'ana canjin giya. Su huɗu ne su ma suke bara, amma su duka suna cikin wannan 15 ɗin, dukkan su fataha suke yi idan suka zo. Wal mafa'ulun sani, sai ya zamo abin aiki a kansa na biyu shine ya qumu maqamahu fiha, Ita fiha ta tsaya a matsayinsa na ita ma aiki na biyu ne da aka yi a kanta. Kaga fiha, sanyawa fiha, kaga fiha, kaga shi ma aiki ne kuma an yi akai. To fiha ta zama ita ma da mawdu'i nasabin, tana mawdu'i ne na me? Na nasaba, tunda ita ma aiki aka yi a kanta. To shine yana cikin zarfu makan. Daman zarafin guda biyu ne, akwai na zaman, akwai na makan. A hankali in mun zo gaɓoɓi za mu ɗan faɗe su. Yufsidu, in an ce yufsidu alal lafazi a bisa furici, wa yajizu fi ghairi qur'ani yufsiduna, ana iya cewa yufsiduna alal ma'ana, akan ma'ana. Yufsidu a nan tana nufin yufsiduna. Ga wani qur'ani kuma daman ba za a ce yufsidun ba, sai a ce yufsiduna. Wa fi tanzili, ya zo a qur'ani, wa minhum man yastami'u ilayka, daga cikin su akwai wanda yake sauraron ka. Kaga man ana nufin suna da yawa, yastami'u kuma na mutum ɗaya. To bi ma'ana man yastami'una ilayka ya zo a qur'ani ana lafazi ga furici, a ma'ana wa minhum man yastami'una, shine yastami'una da jami'i alal ma'ana. Wa yasfiku, ma'ana yasfiku adafun alaihi, wannan ya zama adafi ne a kansa. Wa yajuzu fihi alwajhani, hanyoyi guda biyu sun wajaba a kansa. Ai ina ganin lokacin ma ya dan haura, ya kamata mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Abin da muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Za mu tsaya a nan insha Allahu, sai kuma goban Allah ya kai mu. Ina ganin kamar ma mun dan haura lokacin ƙwarai da wajen minti wajen 6. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Allah ya kyautata rayuwarmu.
Amin.
Allah ya ji kan, Allah ya yafe mana dukkanin zanubanmu.
Amin.
Duk wani laifi da muka yi, Ubangiji Allah ya yafe mana. Wannan wata na azumi, Allah ya ba mu ladan ibada. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa duniya da lahira. Duk abin da muke tsoro na sharrin ɗan adam, sharrin mutum, aljan, Ubangiji Allah ya kare mu. Duk mai mugun nufi akan mu, Allah ya watsa aniyarsa. Allah ya maida abin kansa ninkin ba ninki. Wannan kashe-kashe da ake ta yi ba gaira ba dalili, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya karya maƙiyanmu baki ɗaya. Allah ya lamunce mana. Mu yi salatin annabi 10.
اللهم صل على سيدنا
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فاتحة الكرسي. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Falaki da nasi, sharri masharranta Allah ya kare mu. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. وأعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
آمين.
La haula 11 da bismillah. Da waɗanda ke tare da mu da mu da ƴaƴanmu da jikokinmu da zuriya, Allah ya yi mana baki ɗaya, kuma kiyaye mu daga dukkan hawa tsawon rayuwar mu a duniya. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Bukatunmu da bukatun masu neman addu'a a gurinmu baki ɗaya mu, Allah ya biya mana bukatun baki ɗaya. Allah ka amsa mana dan isar mulkin ka. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله.